Jama'a, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin nan Na Dawo, ci gaban jarabar rayuwa, wacce Sanazziya ta wallafa. Kashi na 41. Jin shirin ya saka Sabina miƙewa a hankali tana ɗan cije leɓɓanta ta fita. A zaure ta tarar da shi yana sa'insa da Ummi Fake Sadiya. Yana cewa ba za ta shigo ba, tana rantsuwa sai ta shigo. Yaya Aiman, ka bar ta shigo saboda za ta iya tara mana jama'a. Ta yaya zan bar ta shigo gidana? Ba zai yiwu ba. Na rasa waye ma ya bata address ɗina. Ai dole na san address ɗinka, Aiman, saboda ko babu komai ni akwai ajiyar ka a wajena. Kallon jaririn da ke hannun Ummi Sabina ta yi, sannan ta ce, ka bar ta shigo don Allah. Matsawa yayi yana faɗin, daga tsakar gida bai ta shigo ko ina ba. Ya matsa mata ta shiga. Bayan ta duk suka bi cikin gidan, tana tsaye tana ɗan jijjiga yaron da ke tsaka yake ta tsala kuka. Aiman, ga ɗanka nan, watan shi 3 a duniya. Na sha yawon neman ka ban samu ba sai yanzu, kuma jikinsa zumzum yake, bayi da lafiya. Shi yasa na kawo shi ka kai shi asibiti. Kuma ko rago ba a yanka masa ba. Ni dai na saka masa sunanka domin ina son ka, shi yasa na saka sunan. Da sauri Sabina ta ɗago suka haɗa ido Aiman, sai kuma ta kawar da kai gefe. Ina neman afuwarka ka yafe min domin ban taɓa sanin rayuwata za ta juya min baya haka ba. Ke, tun ina ganin mutuncinki, ki bar gidan nan kafin mutuncin naki ya ɓace a idanuna. Kuma ki je can cikin mazan da kika nema, ki nemo uban ɗanki, amma ba ni ba. Kuka ta fashe da shi tare da cewa wallahi ɗanka ne, domin tun da na aure ka ban ƙara sanin ɗa namiji ba bayan kai ɗin ba. Ƙarya kike, ko kin manta cewa kin yi tarayya da Mujahid? Wataƙila ma akwai wasu da kika yi mu'amala da su. Kuma da kike cewa kin aure ni, a gidan uban wa? Waye ya wakilci aurenki da ni? Shiru tai tana goge hawaye tana kuma jijjiga ɗan da yake ta tsala kuka har yana neman shiɗewa. Sabina hannu ta saka ta karɓi yaron, ai kuwa Aiman ya zabga mata tsawar da ta razana sosai. Kirji ta riƙe tana sauƙi ajiyar zuciya. Kallon shi ta yi a ɗan tsorace, launin idanunta sun canza jajir. Dan Allah ba dan halinta ba yaya Aiman. Ki rufa min baki Sabina. Haƙurin mu duk shine ya cuce mu, ni yanzu na daina. Ka manta cewa mahaƙurci mawadaci? Na manta. Ya faɗa sannan ya shiga ɗaki. Da sauri Sabina ta bi bayansa. A cikin ɗaki tare da shi ya buɗe drawer ya ɗauki kuɗi. Fita yi bai ce komai ba, haka ita ma ta rufe masa baya. Kallon Ummi ya ce, mu je asibiti a yi DNA test don ba zan yarda in karɓi abin da ba nawa ba. Zaro ido Sabina ta yi cike da mamaki. Kallon ta ya ce, ki zauna yanzu zan dawo. Fuskar ta haɗe tamkar za ta yi kuka. Har ya fita sai gashi ya dawo. Kumatunta ya shafa ya ce, ki kula min da kanki kafin na dawo. Da ido kawai take bin sa. Har ya fita NAPEP ya tarar mata ta hau, sannan shi ma ya tara ya hau don cewa ya ba zai yarda ma su shiga NAPEP ɗaya ba. Adam ya kira a waya ya ce masa lallai su haɗu yanzu. Ya ce masa gashi nan zuwa. Ina so in faɗa masa ke kika haifa masa, don Allah in naki bani dama. Ta faɗa tana ƙara riƙe wayar. Daga wayan ɗayan ɓangaren ina ta ce, kin san ko kin faɗa masa wata wutar za a ɓulla, domin kuwa ba zai sani ba zai so ni ba ba zai so ni ba zai ce ba dan Allah inna a faɗa masa ko ya ji daɗi ya san cewa shi ma yana da dangi. Sabina, tunda na samu cikin Aiman dangina suka min korar kare, wanda ko bayan na haife shi na je suka ƙara korata, daga nan daina waiwayar su. Mijin nan nawa shine ya zama gata na. Inna, yau za a yi ta ƙare, zan faɗa wa Aiman ke ce mahaifiyarsa, kuma ba zan faɗa ba sai a gaban ki. Idan haka za mu zo anjima. Shikenan Sabina, Allah ya kai mu. Amin inna. Tana ƙasa wayar ta ji knocking. A hankali ta miƙe saboda ciwon mara da take ji. Bata ma tsaya tambayar waye ba, kawai ta buɗe ƙofar. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, daga Sajida tsaye a bakin ƙofa, sai Umar da ke jingine a jikin motarsa. Gaba da idanunta sun fito waje. Ƙoƙarin rufe ƙofar ta Sajida ta yi sauri ta riƙe, idan Allah kada ki rufe, alkhairi ne ya kawo mu ba sharri ba. Iya ƙarfinta ta saka ta rufe ƙofar. Ajiyar zuciya ta sauke tare da jinjina kai da ƙofar. Wasu zafafan hawaye ne suka sauka kan kuncinta. Da sauri ta koma ciki ta ɗauki waya ta kira Aiman, ya ki ɗagawa. Har kusan kira uku ta yi masa amma bai ɗaga ba. Har ta ajiye wayar kuma sai ta tuno Anti Aisha, da sauri ta danna mata kira, amma wayar ma a kashe. Ya ilahi, ya Aiman, ina ka saka wayarka? Ta furta tana dafa goshi. Tana jin knocking ɗin amma ta yi burus, gabanta sai faɗuwa yake. Jim kaɗan kuma ta ji an daina bugawa. Ranta ta ce, Allah ya sa sun tafi.
Kallon ta yayi tana zaune, kallo ɗaya zaka mata ka gane cewa tana cikin wahala ga kuma damuwa. Takarda ya wurga mata sannan ce, sai a nemi uban yaro, dama na kira Adam ne domin ya zama shaida. Gashi nan test ya nuna cewa yaron nan ba jina ba ne. Miƙewa ce tare da faɗin, na shiga uku. Ba ma ki shiga ba ma sai nan gaba. Aiman, wallahi tun da na same ka ban ƙara tarayya da wani ba. Ki daina faɗa min maganar banza. Kin manta har kwana kin yi a gidan Mujahid? Ni fa ba mahaukaci ba ne. Da a ce ɗana ne zan karɓa in kuma nesanta shi da azzaluma irin ki. Amma ba nawa ba ne, kuma babu wanda ya isa ya saka ni riƙe abin da ba nawa ba. Amma kwana ɗaya da na yi da Mujahid har ya isa ya saka ni ɗauki ciki? Ke kika sani, ya faɗa yana ƙoƙarin wucewa ta tare gabansa. Aiman, dan Allah ka taimaka min, ko kuɗin magani ne, wallahi je ko bacci ban yi ba, zazzaɓi ya kwana. Wallahi ko ƙwandala ba zan taimaka miki ba, ba zan taimaka wa karuwa da shi ba. Amma Aiman ya Adam, ka wuce mu tafi, ban kira ka dan ka ji tausayinta ba. Anan suka bar ta tana kuka. Suna shiga mota Adam ya tada tare da cewa, ni fa ba ita ba, ina magana akan jaririn da bai ji ba bai gani ba. Uwar shi ce ta ja masa. Yanzu in ba ta wani abu za ta samu damar zuwa tana maraice min a duk lokacin da take buƙatar kuɗi. Ni ko bana son ƙara ganin ta har abada. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Ka sauke ni a gida. To, har ƙofar gida ya dire shi sannan suka yi salma. Tun da ya sauka yake ɗan kallon ɗan ƙarerriyar motar da ke fake a gefe. A ran shi yake faɗin, ko baƙi muka yi ne? Kafin ya ƙarasa ƙofar gidan aka buɗe murfin motar aka fito. Kallon kallo suka tsaya yi kafin ta ce, Yaya Aiman, ina wuni? Lafiya lau, ya amsa fuskar shi cike da mamaki ganin ta da yayi. Dama tare muke da uncle ɗina. Mun zo gurinka ne kai da Sabina. Wancan gidan muka fara zuwa, so mun tarar da wasu a ciki. Sosai su muka je gidan Umma ta yi mana kwatancen nan. Ok, amma Sabina ba ta ciki ne? Tana nan, da muka yi knocking har ta buɗe, ganin mu ne saka ta rufe, kuma tun da muke a nan almost 3 hours. Ayya, bari ne mata magana ko? To, mun gode. Tare suka karasa ƙofar gidan. Umar ɗin ya fito daga mota suka gaisa da Aiman sannan suka tsaya. Aiman ɗin ya yi knocking sau biyu sannan ya jinkirta. Sabina kuwa tana kwance kan kujera, jin ana knocking ne ya saka ta miƙe tare da yin salati. Jikinta gaba ɗaya ya fara kakkarwa. Aiman kuwa ganin bata buɗe ba ya saka shi zaro waya da niyyar kiranta. Sai ga miss calls ɗinta har guda shida. San bai ma san cewa wayar shi a silent take ba. Kiran ta yayi tana fara ringing ko ta ɗaga, don dama a tsorace take. Hello yayi Aiman, kana ina? Ina ta kira baka yi picking ba. Ki yi haƙuri, ban san cewa wayan na silent ba. Gani a ƙofar gida. Na yi knocking baki buɗe ba. Oh, ban san kai ba ne, bara na buɗe. Ta faɗa tare da miƙewa ta fita. Tana buɗewa ta gansu. Ji ta yi gabanta ya ƙara faɗuwa har ta kama ƙofar za ta rufe, Aiman ya riƙe. Ni ne fa. Kada ki manta ina tare da ke. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta saki ƙofar. Bismillah, kuma shiga. Suka shiga. Su fa shiga ina? A'a, gaskiya ni dai kada su shigo. Calm down Sabina. Aiman ɗinki na kusa da ke, kin san babu abin da zai faru da ke ina gurin ko? Yadda kai ta alamar gaskata maganarsa. Dogon hijab ɗinta da ke cikinta ta ƙara ja sannan ta matsa suka shiga. A falo suka zauna. Aiman da kanshi ya ɗebo musu ruwa a firji ya aje musu. Ki zuba musu abinci Sabina. A'a, kar ka damu, a ƙoshe muke. Sai lokacin Umar ya magana. Sabina ko kanta na ƙasa tana fargaba. A da zuciya Umar ya sauke sannan ya fara cewa, na zo ne domin in nemi yafiyar matarka bisa zaluntarta da na yi a baya. A gaskiya na yi nadama sosai, na raba ta da wanda take so kuma na lalata mata rayuwa bayan na san cewa ba aurenta zan yi ba. Duk da cewar da niyyar aure na zo gare ta, amma ganin cewar iyayenta na da son kuɗi yasa na kauce wannan ƙudurin nawa. Sabina, gashi yanzu kusan shekara ta 10 da aure, amma matata ko ɓari bata taɓa yi ba. Bare mu saka ran za mu haihu. Mun yi yawon asibiti amma an tabbatar mana daga ni har ita lafiyar mu ƙalau. Lokacin haihuwar ne bai yi ba. Hakan ya saka na gane cewa lallai alhakin ki ne ke bibiya ta. Yanzu haka matata tun ranar da ta san labarin ki har yanzu fushi take da ni. Dan Allah ki haƙuri. Kasa ɓoye kukanta ta yi, don haka Sure ta tashi ta yi bedroom tun kafin ta ƙarasa ta saki kukan nata. Amma hankalinsa ya ce ina zuwa. Yana tashi Sajida ta yi saurin cewa, dan Allah ya Aiman, ka ce ta yi haƙuri ta yafe masa ko ya samu sassauci a rayuwarsa. Kar ku damu, ina zuwa. Ya faɗa sannan ya wuce. Kallon Umar ɗin ta yi ta ga ya dafe goshinsa da hannu. Ta tausaya masa sosai ganin ya shiga damuwa. Sabina, magana fa nake miki, kin san cewa baki da cikakkiyar lafiya amma kike wannan kukan. Dago ta ya rungume ta a jikinsa. Hawan idanunta gaba ɗaya a jikinsa yake sauka. Har cikin ransa yake jin kukan nata. Ka faɗa masa ya tafi, na tsani ganinsa, ba zan taɓa yafe masa ba.
Sabina, dan Allah ki haƙuri ki manta komai, kin ji? Idan har da gaske kana so na, to ka ce musu su bar gidan nan, na tsani ganin sa. Okay, shikenan, amma ki daina kukan, bari na ce su tafi. Kwantar da ita yayi kan filo yayi, sannan ya fito falon. Zama ya kan kujera, gaba ɗaya sun mayar da hankalinsu kansa, suna jiran su ji amsarsa. Gaskiya bata haƙura ba, kuma dama shawo kanta cikin sauƙi abu ne mai wahala. Amma kada ku damu, insha Allah za ta yafe maka. A hankali zan ci gaba da lallaɓa ta. Amma ya Aiman, idan har bata faɗa da bakinta ba, ba za mu ji daɗin komawa gida ba. Kin sa yanzu dai a lokaci ɗaya Sabina ba za ta haƙura ba. Na san a yanzu haka kuna iya jiyo sautin kukanta. Gashi tana da ciwon zuciya. Idan ya tashi ba ƙaramin wahala take sha ba. Da haka ku yi haƙuri, ni zan samu na lallaɓa ta har zuwa lokacin za ta haƙura. Ka bani lambar ka, duk ranar ta haƙura zan dawo maka da albishir. To shikenan, nagode. Namba ya bashi sannan ya kira shi, shi ma yayi saving. Har bakin mota ya raka sannan ya dawo. A tsaye ƙofar ɗakin ya tarar da ita, idanunta sun yi jajir. Dan langwabar da kai yayi sannan ya ce, "Please ki rage damuwa, kin ji? Ya Aiman, dan Allah kar su sake zuwa." Ba za su sake ba, mu je ciki. Kin ga baki da lafiya. Juyawa ta shiga, shi kuma ya bi ta a baya. Bayan kwana 2 da zazzaɓi ta tashi sama-sama take jin kanta. Gashi gaba ɗaya jikinta ya mutu, tana jin kamar mutuwa za ta yi. Ɗaukar jaririn ta yi wanda leɓensa ya yi jajir, idanuwansa kawai yake kiftawa a gane yana da rai. Kukan ma idan yana yi murya ba ta fita. Jikin shi ya zafi zum kamar garwashin wuta. Haka ta goya shi ta fita daga cikin gidan hankalinta a tashe, ta tare Napep ba ta da ko sisi. Kai tsaye gidan Mujahid ta nufa, har ƙofar gate mai Napep ya dire ta. Ta juya ta nufi gidan, yana yi mata magana amma ta yi shiru. Ta ƙyale shi, hakan ya saka shi fitowa da sauri. "Hajiya, baki bani kuɗi na ba." Ka bari na fito zan baka. Wallahi sai kin bani kuɗi na, ba zan tsaya ma zaman jiran ki ba. Malam, babu kuɗi a hannuna. Ka bari in fito sai na baka. Wallahi ba zai yiwu ba. Hayaniya da ya fara ne ya saka mai gadi tasowa ya bashi kuɗin Napep ɗin ₦100. "Ku daina hawa Napep in kusan baku da kuɗi," ya faɗa yana kallon ta dan sam bai gane ta ba. "Na gode," ta iya cewa sannan ta nufi hanyar. "Oh, nan ɗin ma kika zo kenan?" "Eh, na zo ganin Salima, tana nan?" "Eh, tana nan," ya faɗa tare da buɗe mata ƙofar. Yana faɗin, "Ai ni ban fi wata 2 da fara aiki a nan ba. Gaskiya kuna kama da ita sosai. Ko ke yayarta ce?" Murmushin kallon hali kawai ta yi. Suna rumfa a zaune ita da Rufaida ta hango Ummi. Ai gaba ɗaya suka tashi da sauri suka ƙaraso gabanta. "Ke? Tabɗijan," Salima ta faɗa. "Dan Allah Salima ki saurare ni." "Mai gadi!" ta kwaɗa masa kira. Da sauri ya nufo gurin, har a lokacin Ummi na ƙara roƙar Salima ta saurare ta. "Lallai kina da ƙarfin hali," Rufaida ta faɗa tana kallon Ummi. "Kai min waje da ita, kuma duka da ƙara bari ta shigo min gidan nan." "Ki yi haƙuri, wallahi na yi tunanin ‘yar uwarki ce." Kallon Ummi yayi ya ce, "Har kika sa na biya kuɗin Napep, to yi waje." Kallon Salima ta ce, "Ki saurare ni da Allah." "Ki yi waje na ce." "To wallahi ba zan fita ba sai na dire wa mijinki ɗan shi." Mari Salima ta kifa mata wanda har sai da ta saurin ta ji ta yi saurin faɗuwa a ƙasa. Mai gadi ko hukuncinsa ya riƙe tamkar shi aka mara. Rufaida ma sakin baki ta yi cike da mamaki. "Idan ƙazamin bakin ke ƙara faɗar wannan mummunar kalamin, sai na yi ƙasa-ƙasa da ke." "Dole in faɗa, ai ba zan miki ƙari." Bata ƙarasa ba Salima ta sake wanke ta da mari. Har ƙasa kuwa ta je saboda yadda ta ji jiri na ɗebanta. "Ki tashi ki fita." Rufaida ta ce, "Salima, ki yi mata a hankali. Na ga kamar bata da lafiya fa. Matar nan ba dan sauran kwananta na gaba ba da tuni ta saka an aika ni lahira. Matsiyaciya kawai, mara mutunci, wallahi na tsani ganin ta, 'yar iska kawai. Kaɗan kika gani, kuma ki tashi ki fita." Cikin kuka ta ce, "Zan fita, amma zan ajiye muku ɗanku." Ganin sun yi sun yi da ita ta fita ta ƙi ya saka Salima janyo waya ta kira Mujahid. Ai ko min 30 ba a yi ba sai gashi ya zo. Salima sai da ta gwammace dama bata zo ba. Ko Aiman da ta fi zalunta bai mata abin da Mujahid ya mata ba. Duka ya mata sannan ya ja ta har ƙofar gate kuma ya dire ɗan tare da ya mata wani kan idan ta sake zuwa sai ya saka an kulle ta bayan an gama lakaɗa ta. Tashi da jikinta ya yi tsami, ko iya ciwo yake mata, a haka ta tashi ta fara tafiya zuwa gidan Aiman. Haka ta yi niƙi ta riƙa tafiya tun daga Nasarawa GRA har zuwa Hausawa inda Aiman ya koma. Tun akan hanya ta ji yaron ya daina motsi. Ta yi saurin sauke goyon ta kalle shi daga idanunsa sun kakkafe. Hannu ta saka a hanci da tsintsanciyar hannu ta ji babu motsi. Kuka ta fashe da shi, ashe haka zafin rashi yake kaɗan ko dan ta san ciwon haihuwa a yanzu.
Kamar mahaukaciya tana tafiya tana kuka da yaron rungume a hannunta. Mutane sai kallonta suke. A haka ta ƙarasa gidan Aiman. Tana knocking ta tsaya jiran a buɗe. Ba jimawa kuwa sai ga Sabina ta buɗe. Ganin ta ba ƙaramin mamaki ba wa Sabina ba. Ga hawaye tiɓe-tiɓe a fuskarta. "Shigo," ta faɗa tana kallonta. A tsakar gida suka tsaya. Sabina ta ce, "Lafiya? Kin san dai ya ce kada ki sake zuwa ko?" "Na je gidan Mujahid, ya yi min duka ya kore ni, kuma ya ki karɓan ɗan. Ya ce ƙarya nake. Shi ne na taho nan." "Wa kina tunanin mu za mu karɓa ne? Mai shi bai karɓa ba sai mu?" Girgiza kai ce ta ce, "A'a, tun a hanya ina tafiya yaron ya rasu." "Me?" Sabina ta faɗa da karɓan shi daga hannunta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa a gigice. Kallon Ummi ɗin ta yi ta ga hawaye ta karɓa fuskarta. "Amma mu je asibiti, bari na ɗauko hijab ɗina," ta faɗa tare da miƙa mata shi. Ɗakin ta shiga ta ɗauko hijab da purse ɗinta sannan ta fita. Gani ta Ummi ita kanta tana ɗan juya idanunta. "Mu je," ta faɗa tana kallon ta. Sai ta rufe gidan sannan suka fita suka nufi titi suka tari Napep. Asibitin Nasarawa aka kai su, har cikin Napep ɗin ya shiga, ta sauka ta bashi kuɗin yayin da ita kuma Ummi bata fito ba. Ta sunkuyar da kanta a cinyarta. "Ku fito mu tafi mana," ta faɗa amma ta ji shiru. Ganin haka ya saka ta sa hannu ta ɗago ta. Ai kuwa ta ga ta langwaɓe ta faɗi ƙasa. Zuciyar ta ji ta tsinke. Ta doka salati sannan ta kalli mai Napep ta ce, "Ka shiga ka kira mana su don Allah." Hankalinta a tashe ta yi magana. Da sauri ya fita ya yi cikin asibitin. Suna fitowa ta miƙa yaron ma ta ce, "Shi ma ku duba halin da yake ciki don Allah," ta faɗa hankalinta a tashe sosai. Mintuna 30 tana zaune kan benci ta tallabi haɓarta da hannu. Ita kanta tana buƙatar ganin likita don san jikinta ba ta jin daɗin sa. Likita na fitowa ta miƙe tsaye a hankali ta cibe a ɗan ta ciza leɓenta ta ƙarasa gabansa. "Ya ake ciki ne likita? Ke ce kika kawo mace da kuma jariri?" "Eh, ni ce," ta faɗa hankalinta a tashe. Dan mishi ido yayi tare da cewa, "Al'amin, kai ka sa ni na so Sadiya fiye da tunanin mai tunani, kuma har yanzu ina jin Sadiya a cikin raina. Shi yasa bana mantawa da ita a cikin sujjadata. Ta fara sona a lokacin da bazan iya mora mata ba. Haka aka raba ni da ita, ina ji ina gani." Ya sauke ajiyar zuciya Al'amin ya ce, "Haka ne, amma ai yanzu gashi ka samu wadda ta maye maka gurbinta." Dan murmushi yayi sannan ya ce, "Sabina ba? Ta zame min uwa da uba Al'amin. Sabina ko dan bibiyar da take min Allah zai yafe mata laifinta ya kuma saka ta aljanna. Tana da haƙuri da biyayya, gaskiya samun mace kamar ta abu ne mai matuƙar wahala." "Gaskiya kam, musamman tana cikin daula, gashi ta sadaukar da komai da wata dukiya da ta mallaka, kai kuma baka da komai a yanzu kuma ka hana kowa ya taimake ka. Ina nan ina neman wani aikin, idan har na samu to zan mora mata kuma za ta ji daɗi." "To amma Aiman, me yasa ba za ka je ka ba wa Umma haƙuri ba? Ba ka ganin cewa idan ka lallaɓa ta kana ƙara nusarta da ita irin son da Sabina ke mata, ina ganin za ta daina ƙyararta." Al'amin, wallahi ta san komai, kawai ta tsani Sabina ne." Wayar shi ta fara ringing, ya kalla ya ga sunan Sabina yake yawo akan screen. "Kaga ita ce ma take kira, bari na ɗaga." Okay. Ɗagawa ya ƙara a kunnen sa, "Ya Aiman, kai sauri ka zo asibitin Nasarawa." "Menene ya faru?" Ya faɗi cikin tashin hankali Jumairta tana kuka. "Ka zo yanzu please, ina emergency," ta faɗa tare da katse wayar. "Lafiya kuwa?" "Sabina ce ta kira tana kuka, ban san me ke faruwa ba. Kuma a gida na barta amma ta ce min wai in je tana emergency na Nasarawa Hospital." "Bari mu tafi. Allah ya sa dai lafiya, amin." Ita ma kuwa ta katse kiran. Ta ƙara goge hawaye sannan tashi ta fita daga ofis ɗin likitan. A jikin bango ta tsaya ta ƙara goge hawaye kafin ta fita ƙofar emergency ɗin ta tsaya. Hawaye take son ɓoyewa amma dole suke fitowa. Tunda take bata taɓa ganin gawa ido da ido ba sai yau. Tana nan tsaye motar Al'amin ta yi parking. Ai suna fitowa Sabina ta ruga da gudu ta rungume Aiman. Ita ta manta ma a asibiti ne. Gangame shi ta yi sosai tare da fashewa da kuka a fili. Shi ma riƙe ta yi da kyau don bai sake ta ba kuma bai hana ta ba. Al'amin ko ba ƙaramin sha'awar suke ba shi ba. Mutane kam sai kallon suke ta yi. Sai da ta sha kukanta yana ta bata haƙuri amma sai da ta ƙarasa sannan ta ɗago ta kalle sa. "Sabina, please faɗa min me yake faruwa ne?" Ya faɗa yana kallon ta. Bata ɓoye masa komai ba, ta bashi labari tun daga zuwan Ummi gidan har zuwan su asibitin. Daga Al'amin kuwa har Aiman salati suka ɗauka. "Sabina?" Aiman ya ƙara kiran sunanta. Kallon shi ta yi, bakin ta har wani shigarwa yake yi. "Me yasa kika sake barinta ta shigar min gida bayan kin san bana son?" "Ganin yadda take ne yasa na ce ta shigo. Yanzu ina gawar take?"
Da hannu ta yi masa nuni da emergency ɗin. Ai kuwa suka nufi ciki. Sai da suka fara zuwa ofis na likita ya yi musu bayani, sannan suka nufi ɗakin da ita Ummin take. Heart attack ne ya yi ajalinta farat ɗaya, doctor ya faɗa lokacin da ya buɗe gawarta. Sai kuma ya mayar ya rufe. Aiman dama kallo ɗaya ya mata ya rufe idonsa. Jaririn shi ma yana can ɗakin yara na emergency ana saka masa jini domin shi jininsa ne ya ƙone. Kuma na ga ita tana da HIV amma shi yaron babu. Ina tunanin ta san tana da ciwon shi yasa ba ta yi breastfeeding ɗinsa ba. To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribe, wani like, ma page na gaba.